San kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Ina take?
Lafiya kuwa?
Hajiya biki ji ni ba ne? Ne ce ina take?
Ce ce.
Aisha, ina take?
Ina son ka har cikin ƙarƙashin zuciyata.
Au Allah.
Dan Allah Umar, ka amshi soyayyata ko zuciyata ta samu sukuni.
Dakata da Allah. Wannan shine dalilin da ya kai ki nan wajena.
Ba haka ba ne. Dan Allah ka saurare ni.
Bari ki na gaya miki. Ko matan duniya ya su kare ga baki ɗaya, wallahi tallahi ni babu abin da zan yi da ki. Ya zai mun. A tsara Allah na wuce.
Hello?
Na san kin matsi ki sake ji daga gare ni ko?
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Okay, gama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ki ne ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki.
Na shiga uku.
Ke kina tunanin cewa da ke da ƙauki don kun haɗa baki an ƙwace min wayata, kina tunanin cewar wasan ya ƙare ne? To bari ki jin gaya miki, ki saurare ni. Ina da irin wannan bidiyon a guri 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 da ba zai milsaltu ba kuma ba zai irgu ba. Idan an toshe can, zan bullo da wata hanyar. Kin san Charlie? To ni Charlie ne. Ina da hanyoyi da yawa da in an biyo ni ba a isa a kama ni ba. Sai dai na ga dama za mu haɗa yadda mutum yake nema. Kuma ki sani duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, na da na faɗa miki haka. Ki duba WhatsApp ɗinki.
Gaskiya gayan nan ana tsoron kuku da iya.
In ji maiya ba?
Dan maiya ne. Wai tsaya. Wai kana nufin sake tura mata bidiyon nan kai?
Kwarai kuwa.
To amma kana ganin a hakan babu wani matsala kuma ba kuskure ba ne?
Kai, kuskure?
Eh mana.
Ina so in nuna musu cewar ɗaya bayan ɗayansu kowa sai ya gane kuskurensa. Sannan su idan burinsu sammako, ina so nuna musu cewar ni a gurin na kwana. Ina so in kama su ɗaya bayan ɗaya sai na tarwatsa su, sai na tona musu asiri. Sai na tayarwa da kowa hankali.
Akwai ƙura.
Babba ma kuwa.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam.
Sannu da zuwa.
Kamar kin san da kishi na dawo kuwa.
Ai na sani, shi yasa na kawo maka da wuri.
Yawwa. Ya jikin nata kuwa?
Wallahi da sauƙi, tana kicin tana dafa ruwan zafi.
Kin kira ni kina min bayani akan abun nan da yake faruwa. Amma aiki yayi yawa na kasa fahimtar ma me yake so ki faɗa min. Me yake damunta?
Ai wallahi ba ta da lafiya. Tun ɗazu take ta faman amai, ta yi amai ya fi suwa a irga.
Subhanallah. Amma me yasa baki ɗauke ta kin kai ta asibiti ba kuma?
Bana tunanin wannan rahin lafiyar tata ta asibiti ce, shi yasa. Amma akwai abin da nake zargi.
Me kike nufi?
Ka ji ko?
A'a.
Bari ina zuwa.
Wannan ba a lafiya ba ne.
Ummi, faɗa min gaskiya. Ciki ne da ke?
Ciki ne? Ban gane me kike nufi ba.
Kamar ya baki gane me nake nufi ba. Wallahi Ummi kina da ciki.
Ciki? Ciki fa. Ciki wanne irin ciki kike magana? Ban fahimci me kike so ki ce ba fa. Ciki kuma? Ni wallahi ba wani ciki, ni ban san wani ciki ba gaskiya ni.
Za ku faɗa min gaskiyar abin da yake faruwa ko ba za ku faɗa min ba?
Wai me kake so mu faɗa maka ne don Allah?
Gaskiyar abin da na ji kuna faɗa a ɗaki da ke da ita.
Wai wace gaskiya kake so mu faɗa maka bayan wacce muka faɗa maka?
Ƙarya kuke yi. Akwai abin da kuke ɓoye min, kuma shi nake so ku sanar da ni yanzu.
Amma yayan Ummi.
Tunda ba ki faɗa min ba, ita ya zama dole ta faɗa min gaskiya. Ummi, shin da gaske ne kina da ciki? Tambayar ki nake yi. Ki faɗa min gaskiya. Da gaske ne? Ummi, tambayar ki nake yi. Ki faɗa min gaskiya. Kina da ciki? Ba tambayar ki nake yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tambayar ki nake fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, shikenan ka kashe ta. Inna lillahi. Ummi, Ummi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ko?
Daga ina kike? Wa ya baki izinin fita? Wa kuma ya baki izinin shiga cikin ɗaki na ki ɗauki mukullin mota ki fita? Wai ba magana nake miki ba ne?
Dadi, dan Allah ka yi haƙuri.
Na kin haƙura. Daga ina kike? Ba ni wayan nan. Ba ni wayan nan.
Na gaya miki ki turo min da wannan kuɗin. Idan ba haka ba wallahi zan saki wannan bidiyon.
Kai, wane ne yake wannan maganar?
Kai ɗin wane ne da kake min wannan tambayar?
Ni mahaifinta ne. Mahaifin wadda ka kira layinta ne, sunana Alhaji Abba.
Wane ne kai?
Kuma wani bidiyo kake magana?
Sunana Faruk, kuma bidiyon ‘yarka ne wanda ta ɗauka ta turo min.
Faruk. Menene haɗinka da ‘yata? Kuma wani bidiyo kake magana? Hello? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene haɗinki da shi? Kuma wani bidiyo kuke magana ne akai? Ba ka ji na ne? Na ce wani bidiyo ake magana ne? Zan tattaka ki fa. Zan kakkarya ki. Wani bidiyo ake magana? Akwai abin da kuke ɓoye min kuma sai na binciko shi yau. Sai na binciko shi yau. Wani bidiyo ne? Ba ki gani ba? Me password ɗin wayarki? Me password ɗin wayarki? 2 2 1 4. Ko ma menene zan binciko shi yau a cikin wayarki. Bari in gaya muku. Ya abin da za ki iya min kenan ko? Ya abin da za ki iya kenan ko? Za ki kawo min kenan a cikin gidana? Yanzu irin tarbiyyar da ne min kenan? Abin da zan gani kenan? Abin da kika iya kenan? Me amfanin haihuwarki? Na ce sai na kakkarya ki. Me amfanin haihuwarki? Wannan da haihuwarki da cikin ki gwara a ce barar da shi aka yi. Iska abin da za ki min kenan? Wai abin da za ki min kenan tarbiyyar ki kenan? A gida. Wallahi kin cuce ni. Me amfanin haihuwarki? Me amfanin haihuwarki?
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah. Aisha, me kika aikata haka? Kai haƙuri Alhaji.
Da irin tarbiyyar da ake yi irin wannan abu ake haifa? Me amfanin haihuwarta? Me amfani? Ka gama tarbiyya, kalli abin da kake tarbiyya.
Kai haƙuri.
Mama, wai laifin me ta yi ne?
Ni ma ban sani ba. Ke Aisha, faɗa mini laifin me kika yi wa Alhaji yau har ta kai ga ya ɗauki hannu ya doke ki a gidan nan. Ke Aisha, ki faɗa mini laifin me kika yi masa har ta kai yau ya ɗauki hannu ya dake ki a cikin gidan nan. Ba za ki faɗa abin da kika aikata ba?
Wai ba tambayar ki ake ba dalla malama can.
Kin gani ko? Kin gani ko? Yau har kin kai shi bango shine yake dukan ki. Kullum abin da nake gaya miki kenan baki a jin magana. Sai ki ringa aikata rashin ji kina sane da gangan. To ga irin gatan nan. Kaɗan ma na san kika gani wallahi. Mara jin magana.
Munafuka, kin ga irin abin da ake gaya miki ai. Yayi daidai sai ki je yau ai ta gasa jiki.
Kai, ina ji a jikina Alhaji lokaci yayi da zan karɓi manyan kuɗaɗe a gurin Alhaji Abba. Ina gaya ma da shi da ‘yarsa, wallahi sai na musu wankin babban bargo, sai na tatse su kan katakaf ɗinsu da ni suke zancen. Kai, in gaya ma wani abu, Allah sai sun yi da na sanin sani na rayuwarsu gaba ki ɗaya. Sosai nake gaya ma. Abokina kai ne kawai ka share ka natsu, kai ma akwai taka shiyar insha Allah.
Sannu. Allah ya baki lafiya. Ki kwanta ki huta, ki samu bacci ko? Gobe idan ya dawo daga wurin aiki, ki yi ƙoƙari ki faɗa mai abin da kika faɗa min. Hakan ne kaɗai zai ba da mafita.
Tana da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar so.
To, wa kike kira ne haka a waya?
Umar.
Ke dai. Ke dai faɗi gaskiya.
Eh kaka, kin ji ya ce zai zo tun ɗazu. Kin ga har yanzu bai iso ba, ya kamata in kira shi in ce lafiya.
Na san dama ke ma dai kina dai so dai ya zo. Kuma dama ai wanda ya damu da kai shi yake kiranka. Ko ba haka ba ne? Na san hankalinki duk yana can.
Ni fa kiran shi kawai zan yi saboda na ji ko lafiya.
A'a, ni ma ai ba wani abu nace ba. Ai dama dole wanda yake neman ka a waya dole ka neme shi kai ma. Ko ba haka ba ne? Ba matsala.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A'a, Malama Ummi. Da nan ne kike kuma?
Tunaninka nake yi.
Tunanina kuma?
Jikina ne yake bani kamar ina dab da rasa ka.
To ki kwantar da hankalinki. Ba ki da wata matsala. Ina so ki sani duk duniya ke ce zaɓina.
Wani lokacin kalamanka suna sani farin ciki, sai dai wani lokacin kuma sai in ji suna sani fargaba.
Fargaba kuma?
Ƙwarai kuwa.
To ina so ki sani, ki sa a cikin ranki. Duk duniya ban ga wata ƴa mace da zan zaɓa in ɗauka a matsayin mata aure ba face ke. Saboda haka ki sani ke kaɗai ce ƙwaya ɗaya tilo. Saboda haka ni naki ne na har abada har kullum, ke kaɗai ƙwaya ɗaya tilo.
A'a, Aisha, Aisha, lafiya kike ta wannan ihu? Lafiya? Ya haka? Yanzu ina ɗaki fa nake ta jiyo ihunki, haka jiya da daddare ma kika rinka faman ihu, kika hana mu bacci. Me ya faru?
Amma ban san shi ba. Ban san wane ne shi ba. Amma kullum sai na gan shi a mafarki.
Ya isa, ya isa. Idan har kai mummunan mafarki, ba a so ka ringa ambatansa bare ka faɗe shi wani ma ya ji. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hadisi ne ingantacce. Ya ce mana duk sanda kuka yi mummunan mafarki, to ku nemi tsari da shi. Duk lokacin da kika yi mafarki irin wannan ki rinka tashi ki yi addu'a. Kin ji ko? Idan har hannunki da kika kwanta duk yanda aka yi ba a dama kika kwanta ba a hagu kika kwanta, to idan kika yi addu'an nan ki koma hannunki na dama ki kwanta ki koma bacci. Kin ji ko? Kullum ana muku faɗa akan addu'a amma ba kya ji Aisha. Tun kuna ƙanana nake muku faɗa akan ku rinƙa ci gaba da addu'a in za ku kwanta bacci. Amma ke ba ki da aikin da yake damun ki illa ki ɗaga waya, ki shirkoliya, ki kalli fina-finan ki, ki gama abin da kike, ki yada waya ki kwanta ki bacci. To kin ga dai irin ta ko? Gashi nan me zai hana ki ba shedanu dama su ringa bibiyar ki? Ki daina abin da kike ba kyau. Kin ji ko? Me amfanin hakan?
Yaya, dama magana akan Faruk zan maka. Yaya, ya sake kutsowa cikin rayuwata, ban san ya zan yi ba.
To ni ina ruwana? Me ya haɗi na da hakan da kika zo ma kina gaya?
Yaya?
Babu wani yaya. Ke yanzu har kin manta irin wahalar da na yi akan ki? Aisha, har kin manta irin takurar da na shiga akan ki? Kin manta irin gwagwarmayar da na akan ki domin tseratar da ke akan abin da ya tunkaro ki? Kin manta duk abubuwan da na miki a lokacin da nake buƙatar ki kawo ruwa wajen kashe gobarar da take damuna, amma a lokacin ke makamashi ma kika ɗebo ganga ganga kika zuba don wutar ta tashi da.
Yaya dan Allah.
Kin ga babu abin da zaki gaya min. Tun da haka ne kowa ya je rayuwarsa, da ni da ke kowa tashi ta fushe shi.
Yaya dan Allah ka saurare ni.
Kin ga ba na tunanin zan manta da wannan abin da kika yi min. Saboda haka ba na buƙatar ganin ki. Ko kina tunanin zan manta da abin da kika yi min? Dan Allah mala fitan min daga ɗaki. Ki fita na ce!
Yaya dama magana akan Faruk zan maka. Yaya ya sake kutsowa cikin rayuwata, ban san ya zan yi ba.
To ni ina ruwana? Me ya haɗi na da hakan da kika zo ma kina gaya?
Yaya?
Babu wani yaya. Ke yanzu har kin manta irin wahalar da na yi akan ki? Aisha, har kin manta irin takurar da na shiga akan ki? Kin manta irin gwagwarmayar da na akan ki domin tseratar da ke akan abin da ya tunkaro ki? Kin manta duk abubuwan da na miki a lokacin da nake buƙatar ki kawo ruwa wajen kashe gobarar da take damuna, amma a lokacin ke makamashi ma kika ɗebo ganga ganga kika zuba don wutar ta tashi da.
Yaya dan Allah.
Kin ga babu abin da zaki gaya min. Tun da haka ne kowa ya je rayuwarsa, da ni da ke kowa tashi ta fushe shi.
Yaya dan Allah ka saurare ni.
Kin ga ba na tunanin zan manta da wannan abin da kika yi min. Saboda haka ba na buƙatar ganin ki. Ko kina tunanin zan manta da abin da kika yi min? Dan Allah mala fitan min daga ɗaki. Ki fita na ce!
Na samu labarin kaje kana nema na, me ina ruwanka, me haɗin ka da ni, me kai ka?
Tsaya ka ji Faruk. Dama ina neman ka ne ba don wani abu ba. Domin kawai mu haɗu ne mu sasanta kanmu.
Sulhu? Da wa za ka yi sulhu?
Da kai mana, tunda mun riga mun zama ɗaya da kai.
Kai kanka ka san cewa ni na fi ƙarfin kai sulhu da ni wallahi.
Ina nufin me zai hana mu haɗu ni da kai mu magance wannan matsalar tamu gaba ɗaya.
Mallam Jimana, wannan kai ta shafa saboda kai ne a cikin matsala ba ni ba. So ka san da Allah ka san abin da bakin yake fitowa daga bakinka.
Wai tsaya Faruk, me kake takama da shi ne? Dukiya, arziki ko kuma connection? Ina so to ka sani. Ina bin ka kawai ta laluma ne, amma ba wai dan ina tsoron ka ba. Ina so ka sani idan na ga dama, wallahi zan iya ɓatar da kai ɓat.
Wani za ka yi barazana? Kai ka manta ko waye ni ne? Kada ka manta fa sirrikanka da na ‘yarka duka suna hannuna. So ka bi na a hankali da Allah.
Waye kai da haka ke tunanin cewa wai ka kai in yi maka barazana? Ina so ka sani cewa kuma ina tabbatar maka da cewar wannan shine mummunan kuskure da kake tunanin za ka yi a rayuwarka.
Ni ma hakan nake nufi, in kuma kana da ja mu zuba mana. Eh, haka na faɗa, a ina fatan kaji.
Ya wuce gidan Alhaji Abba? Zan je in same shi duk yadda za mu yi yau da daddaren nan za a yi ta ta ƙare.
A wannan tsohon daren?
Ƙwarai kuwa.
Ka duba agogo kuwa?
Babu yadda za a yi in sa ido in kalli Alhaji Abba ya ci wa ƙanwata mutunci, ya yi wa ƙanwatawa ciki, ya lalata mata rayuwa, sannan ki zo kina bani haƙuri? Ba abin da zai hana ni zuwa gidansa yanzu nan da ke gani.
Kaga dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, dare yayi, ka bari sai da safe sai ka je, ko ma me sai ai dare fa yayi.
Kin ga babu wanda ya isa ya hana ni zuwa gidan Alhaji Abba da daddaren nan, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa Ba zan taɓa ɗaga masa ƙafa ba, ko ni ko shi a cikin daren nan. Dan ba zan taɓa sa ido in bar shi ya ci mutuncin ƙanwata ina ji ina ganin in kasa ɗaukar mataki ba.
Dan Allah kai haƙuri. Dare yayi, ni ban ce kar ka je ka ƙwato wa ƙanwarka 'yanci ba, amma ka duba lokacin dare yayi, gobe idan ta yi sai ka je duk abin da za a yi ma sai a Dan Allah kar ka tafi, dan Allah kar ka fita a wannan tsohon daren.
Ba zai yiwu ba.
Ko ma menene ka bari da safe sai ka haɗa shi da hukuma.
Kinga, sake ni.
Ni wallahi ba zan sake ka ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru, dan Allah ka yi.